Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya yaba wa rundunar sojin Najeriya ta Operation Haɗin Kai bisa nasarar da ta samu na kuɓutar da mutane 360 da suka shafe watanni suna tsare a hannun mayaƙan Boko Haram a tsaunukan Mandara da ke kudancin jihar. Rahotanni sun nuna cewa waɗanda aka ceto sun haɗar da maza, mata da kuma ƙananan yara da aka sace daga garuruwan yankin Ngoshe na ƙaramar hukumar Gwoza a lokacin hare-haren da 'yan ta'adda suka kai a farkon wannan shekara. Bayan samun sahihan bayanan sirri da kuma shirin farmaki na musamman, dakarun sojin suka kutsa cikin maɓoyar 'yan ta'addan tare da ceto mutanen cikin nasara. A cewar jami'an tsaro, wannan aiki ya kasance ɗaya daga cikin manyan nasarorin ceto mutanen da aka yi garkuwa da su a yankin arewa maso gabas cikin 'yan shekarun nan. An gudanar da aikin ne ta hanyar haɗin gwiwar rundunar ta musamman da kuma amfani da bayanan sirri domin gano wuraren da aka ɓoye waɗanda aka sace. Sai dai duk da wannan gagarumar nasara, an samu labarin rasuwar jarirai biyu yayin aikin ceton saboda tsananin gajiya da kuma wahalhalun da suka sha a lokacin zaman tsare da kuma yanayin tsaunukan da ake bi wajen fitar da su. Sauran waɗanda aka ceto kuwa sun samu kulawar likitoci tare da tallafin jin ƙai kafin a haɗa su ga iyalansu. Da yake mayar da martani kan nasarar, Gwamna Zulum ya bayyana aikin a matsayin babban abin alfahari ga rundunar soji, yana mai cewa hakan ya nuna jajircewar jami'an tsaro wajen kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Ya kuma gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da manyan hafsoshin tsaro bisa goyon baya da suke baiwa yaƙi da ta'addanci a yankin. Gwamnan ya kuma yaba wa mazauna yankunan da abin ya shafa saboda haɗin kai da bayar da bayanan sirri da suka taimaka wajen samun wannan nasara. Haka kuma ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da tallafawa jami'an tsaro domin ci gaba da murƙushe ragowar 'yan ta'adda a Borno da ma yankin arewa maso gabas baki ɗaya. Wannan nasara ta sake farfaɗo da fata a zukatan al'ummomi da rikicin Boko Haram ya daɗe yana addaba, yayin da ake fatan za ta zama wani babban mataki na dawo da zaman lafiya da tsaro a yankin. Shin kuna ganin irin waɗannan hare-haren sojoji za su taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar Boko Haram da ma garkuwa da mutane a arewa maso gabashin Najeriya? Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a sashen bayyana ra'ayi wato comment section. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.